Sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI Hausa, aka lalabo akan mitoci 16 gajeren zango.
Abdullahi Isa.
Jama'a, salamu alaikum, barkamu da sake saduwa ga mahimman kanin labaran duniya na wannan lokaci. A Najeriya, wata motar safa ɗauke da jama'a kan hanyar su ta zuwa bukukuwan aure ta faɗa cikin wani kogi inda aka rasa rayukan mutane akalla 19. A ƙasar Mozambique kuma, wasu jerin hare-hare da aka kai kwanakin nan sun yi sanadiyar mutuwar mutane 14, yayin da a Nepal sabuwar firaminista mai suna Sushila Karki ta yi alƙawarin cewa a shirye take wajen ganin an magance bukatun masu zanga-zanga da suka hada da kawo ƙarshen cin hanci da rashawa. Sai ku gyara zama, ga kuma labaran yadda muka same su, musuma da tarayyar Najeriya, inda wata motar safa ɗauke da jama'a akan hanyar ta zuwa bukukuwan aure ta fada cikin wani kogi a arewacin ƙasar, inda aka bayyana mutuwar mata da ƙananan yara akalla 19 daga cikin fasinjoji. Rahotanni daga yankin na nuni da cewa direban ne ya tsayar da motar akan wata gada da ke shirin rubutawa, wanda motar ta wuntsala cikin kogi 'yan lokuta da haka. Motar dai ta taso ne daga motar da ta taso zuwa Jega a jihar Kebbi mai makwataka kenan. Kuma an bayyana cewa mazauna garin Fas sun tabbatar da mutuwar mata da ƙananan yara. Ana yawan samun haɗura na ababen hawa a kan hanyoyin Najeriya da ba su da kyawu, yayin da wasu alƙaluma da ake da su aƙalla hatsarurruka kusan 9,570 ne aka yi a bara waɗanda suka yi sanadiyar mutuwar mutane 5,421, kamar yadda ƙididdigar hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa ta fitar. A Najeriya dai, ƙungiyar SERAP da ke sa ido kan lamuran da suka jibanci tattalin arziki na wannan ƙasa da babbar murya ta buƙaci shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta, wato INEC, Farfesa Mahmud Yakubu, da ya kawo ƙarshen abin da ta kira yaƙin neman zaɓe da wasu kama daga ɓangaren adawa da masu mulki ke yi kafin lokutan zaɓe a Najeriya. Ƙungiyar ta ce yin haka daga gare su karya doka ne na ƙasa da ƙasa da kuma tabbatar da hukunta waɗanda suka aikata laifin da masu ɗaukar nauyinsu. Serap kuma ta buƙaci shi shugaban na hukumar zaɓe da ya sa ido sosai kan jam'iyyun siyasa da ke keta dokokin tsarin mulki da na doka da kuma ƙa'idodin ƙasa wanda suka haramta yin haka, musamman ma kafin lokutan zaɓe. Wasu gungun masu aikata laifuka sun yi garkuwa da mata da ƙananan yara kusan 18 a jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin Najeriya, yankin da ke fama da tashe-tashe hankula, kamar yadda wani jami'in yankin ya shaida wa kamfanin dillancin labaran Faransa. A cewar waɗannan majiyoyi, wasu da dama ɗauke da makamai daga wasu gungun 'yan daba da suka kware wajen satar shanu da garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa sun kai harin ne ƙauyen Birnin Zarma da asuba a ranar Juma'ar ta gabata. A Kamaru, haɗakar 'yan adawa sun zaɓi Issa Tchiroma Bakary a matsayin ɗan takara na nasu a zaɓen shugabancin ƙasa na watan Oktoba. Issa Tchiroma, tsohon jami'in gwamnati a ƙarshen shugaba Paul Biya, wanda ke neman wani sabon wa'adin shugabanci ba bayan share sama da shekaru 40 a karagar mulkin ƙasar ta Kamaru. Issa Tchiroma ya kasance minista na tsawon shekaru 16, kuma inda yake da mukamin mai magana da yawun gwamnati. Labaran sun zo muku ne daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. A ƙasar Mozambique, wasu jerin hare-hare da aka kai kwanakin nan sun yi sanadiyar mutuwar mutane 14, hare-haren da ƙungiyar 'yan ta'adda ƙarƙashin inuwar ƙungiyar ISIS suka ɗauki nauyi. Ƙasar ta Mozambique na fuskantar ta'addanci sama da shekaru 5, inda hukumomi ke ci gaba da aiki tukuru na ganin sun kawo ƙarshen hakan a wannan yanki mai arzikin albarkatun ƙasa da suka hada da iskan gas. Maharan dai sun fito ne daga ƙungiyar Al-Shabab mai alaƙa da ISIS, inda suka kashe akalla mutane 14 a cewar majiyoyin tsaro na wannan ƙasa. Ɗaya daga cikin waɗannan hare-hare ya shafi garin Musibawu da Praia ne, duk da kasancewar dakarun tsaron Mozambique da dakarun Rwanda a wannan wuri. Makonni 5 gabanin zaɓen shugabancin ƙasa a Tanzania, hukumar zaɓe ta tabbatar da takarar Luhaga Mpina a jiya Asabar ƙarƙashin tutar jam'iyyar ACT Wazalendo. Wannan hukuncin ya tabbatar da hukuncin da babbar kotun ƙasar ta yanke na soke zaɓen fitar da gwani. A Jamhuriyar Demokradiyyar Congo kuma, wasu alkaluma da ake da su a hukumance na da nuni da cewa an samu kusan mutane 200 da suka rasa rayukansu sanadiyar nutsewar kwale-kwale a lardin Equator na wannan ƙasa.
A Nepal, sabuwar Firaminista Sushila Karki ta yi alkawari a yau Lahadi cewa a shirye take wajen ganin an magance buƙatun masu zanga-zanga da suka hada da kawo ƙarshen cin hanci da rashawa sakamakon tarzoma da ta ɓarke a farkon makon nan, wanda ya tilasta wa magabata yin marabus. Wannan mata mai shekaru 73 da kuma ta taɓa riƙe mukami na alƙalan alƙalan ƙasar tana mai jaddada cewa dole ne mu yi aiki daidai da tunanin zamani da buƙatun jama'ar ƙasar mu gabaki ɗaya. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio a yau Lahadi ya isa ƙasar Isra'ila domin tabbatar wa gwamnatin Yahudawa goyon bayan Amurka gabanin amincewa da ƙasar Falastinu da ƙasashe da dama suka yi a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya.